Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina ji cewa a series ɗin da ya gabata mai dogon zango, wato Labarina, an tabbatar da cewa Sumayya ba ita ta yi sanadiyyar kisan Shamsiyya ba, bugun zuciya ne ya kama ta, wato shi ya ajalinta. Sanadiyyar hakan ne tun bayan dawowarta gidan nasu ne mahaifiyar Sumayya tana ta farin ciki da nishaɗi a bisa ganin 'yarta da ta ƙara yi, domin a tunaninta ba za ta ƙara ganin 'yarta ba, za a je a kulle ta a bursin ne ko kuma a yanke mata hukuncin rataya. Sai ga shi Allah ya ƙara haɗa fuskokinsu. Inda daga bisani ne dai bayan 'yan kwanaki Raba Gardama ya taho da shi da Amira domin Amira ta ƙara bawa Sumayya haƙuri a bisa wannan laifi da suka aikata mata. To duk da hakan dai sauran magoya bayan Kilishi, wato Sadiya da kuma Ismail. Sadiya ta yi baƙin ciki sosai inda ta nuna alamar damuwa a fuskarta yayin da su Raba Gardama za su taho gidan su Sumayyar. Inda ta tsai da su take cewa da Allah in sun je su ba wa Sumayya haƙuri a bisa wannan laifi da ta aikata musu. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Inda ta nuna baƙin cikinta sosai a fuskarta har ma tana ƙwalla. Ta ce da Allah in sun je su ba wa Sumayya haƙuri a bisa wannan laifi da ta aikata musu. Ita ko gogen naku wato Kilishi, Kilishin Raba Gardama, Kilishi mai ɓata gida, Kilishi, Kilishi taku. Ta ci baƙin ciki sosai a bisa wannan lamari inda take zayyana wa Ismail cewa in dai har ya tabbata ya faɗi sunanta a kotu, wallahi sai ta sa an ɗaure sa ba tare da ya yi komai ba. To zanna kwa mijinta dama tun asalin fara wannan rigima yana gaya mata ta ji tsoron Allah. Amma Kilishi ba ta ji tsoron Allah ba, ta ci gaba da abin da ta ga dama. Mai sauraro, to kana ganin Kilishi za ta haƙura ne a bisa wannan sharrin da take ƙulla wa Sumayya, ko kuma za ta ci burin cewa ba za a dawo da Sumayya gidan mijin nata ba ne? To bayan isar Raba Gardama cikin gidan mahaifiyar Sumayya ne suka yi sallama domin a isar musu su shigo cikin wannan gida. Nan dai Baba Rabe ya shiga ya miƙa gaisuwa ga babar Sumayya. Sai dai kash, Babar Sumayya ta ce ba ta so ta ƙara ganin fuskar Raba Gardama. Ko menene ya sa hakan? To dalilin dai ba komai ba ne ba illa tun da ya auri Sumayya abubuwa suke faruwa dalilin masarautar tasu suna ta faruwa a kan Sumayya. Kuma 'yan masarautar tasu gabaki ɗaya ba sa son Sumayya. To dalilin dai halin Kilishi ne. To tabbas dai Raba Gardama bai ji daɗin wannan zance ba, daidai ba fitowa ta yi ta faɗa mai hakan ba. Kuma Baba Rabe ma da ya ji ta faɗa hakan bai ji daɗi ba kwata-kwata sam, inda ya tsaya yake mata wa'azi kala-kala. To nan dai aka shawo hankalin Baba Sumayya ta ce za ta zo su gaisa da tsohon mijin Sumayya wato Raba Gardama. Inda shi Raba Gardama a zuciyarsa yana so a maida wannan aure Sumayya ta koma gidan mijinta. To bayan haɗuwar Amira da Sumayya ne dai suka gaisa, Amira tana kuka tana ta takaicin abin da ta yi wa Sumayya. Nan dai Amira ta ƙara ba Sumayya haƙuri, ta ce kuma insha Allahu ba za su sake ba. Kuma tana burin da ta koma gida, ta koma gidan mijinta wato gidan yayan nata Raba Gardama. Mai sauraro, me kake ganin zai faru idan har Raba Gardama ya maida matarsa Sumayya gidansa? To Kilishi ita ma za ta haɗiyi zuciya ta mutu ne kamar yadda 'yar uwar tata ta yi wato Shamsiyya, ko kuma ita ma za ta je su yi rigima ne da Sumayya ita ma a gwaggwar kan nata? Mai sauraro, ka rubuta mana a comment section.